Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. A baya dai da aka yi a jami'ar Wudil shedanci ne, in ji Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya. Shahararren malamin addinin nan da ke Kano, Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya, wanda yana daga cikin malaman da suka soki lamirin yayin rigar abaya da mata suka kirkiro a shekarar nan. Inda ya fuskanci hakan da wata manufa ce da wasu 'yan kasuwa suka shigo da ita don su yi ciniki, wanda kuma mata suka dinga sai da mutuncinsu saboda a bayar, dan dai su ma kar yayi ya wuce ba a yi da su ba.
Shedan ne ake. Shedan ne yake zama ya shirya abun ya sa shedanun mutane 'yan uwansa su yi masa aiki. What is abaya challenge? Hauka, dabbanci, kidahumanci da rashin hankali. What is the meaning of abaya challenge? Wai abaya challenge. Kurin riga, bakar riga, wai abaya. Wai 'yan mata samari su ta sai musu abaya. Da haka wajen wannan siyan abayan, wata ta ce a sai mata abaya. Yanzu haka masu harkar abaya ne, Allah ya kiyaye, suka je suka kulla wannan abin su ma don su samu kuɗi, business ne yayi. Haka kawai 'yan iska za su shirya iskanci sai su yaɗa shi a duniya. Mu kuma da yake mun nisanci Allah, to duk wani abu na shedanci da aka mana sai mu karɓa.
A wannan karan ma shehin malami ya sake magantuwa, inda da fari ya waiwaye akan maganarsa ta farko, kana ya nuna ɓacin ransa kan yadda shedan ya biyo da matasa ta wata hanya da suka dinga cin zarafin matan da suke saka rigar abaya. Da shi kuma ya soki taron da aka haɗa a jami'ar Wudil na ranar Abaya Day, kamar da suka saka wa ranar suna, inda ya bayyana shi a matsayin taro na shedanci da aka taru aka cakuɗi maza da mata aka yi raye-raye.
Da ƙarshe ɗazu ake min waya kuma na gani da idona wani abu da yake faruwa a ƙasar nan yadda ya kamata a tsawatar. Akwai matsalar da ta faru, ina fatan 'yan uwa za su mata duba na basira, a su yi aiki da abin da kunne da ido da tunani da ƙoƙarin samar da gyara. Akwai matsalar da aka ta kawo, matsalar wai abaya challenge. Asali ƙadiyar wasu 'yan kasuwa ne suka haɗa baki da kafafen yada labarai suka yi ta tallata abaya a wannan shekarar. Daman ana saita kwakwalin mutane ne, ana so a business, sai a ta kuzuzuta magana a baya, a baya, a baya, a baya, a baya, wai mata su a baya bana su yi sallah da ita. Sai kuma aka fara yaɗawa cewa ai sai saurayin ke sai miki a baya, ke ma saurayin ke sai miki a baya, ai masoyin ke sai miki a baya. Aka yi ta abun tunda yaran gasu gasu nan ne, ba addinin kirki, babu tunani, babu tarbiyya ta addini, babu guidance and counseling, babu kaza, babu kaza. Sai suka rudu har wannan harkar a bayar sai ta zama fitina. Yara 'yan mata sai su je su nemi samari su sai musu abaya don su ba su mutuncinsu. Mun yi magana a kai muka ce ta yi asara wannan ya wanda ta ba da mutuncinta da darajarta saboda a sai mata abaya. Abinda ake nufi a je a yi zina da ita don a sai mata abaya, wai kada dai a zo ana yayin saka abaya nan ba ta saka ba, saboda duniya ta tallata abaya, abaya, abaya. Ku duba yadda shedan yake wasa da hankulan mu, dan abu da bai kai ya kawo ba, abu na shirme, sai kaga ya ɗauki hankalin mu, duniya ta ɗauka, ana ta publicizing ɗinsa, ana yaɗa shi. Haka aka yi ɗin, alhamdulillah malamai suke ta faɗa, suke ta cewa wannan ba daidai ba ne, daman ana saka abaya ba sai an zo aunin ƙayata ta ko 'yan mata su je suna ba da mutuncinsu don a ba su abaya ba. Me a cikin abaya? Ba wai don saka abaya ba addini ba ne ba, ba wai don saka abaya ba mutunci ba ne ba. To amma me na zuwa a ba da mutuncin kai don a aure, don a sayi abaya, don a karɓi abaya? Me na bugawa samari waya ana musu ƙaramar murya don sayi mata abaya? Sau nawa ake saka abaya? Yan kasuwa suna wasa da hankalinku da tunaninku. An yi wannan an gama ana kai, to sai kuma su kuma samari matasa sai shedan ya zo. Kaga wancan wutar an kashe ta, alkar abayar ba ta yi armashi ba, ka gane? Sai kuma shedan sai ya juyo kan samari matasa, su kuma cewa duk inda suka ga yarinya mai abaya sai a rinka zaginta, sai a rinka jifanta, sai a rinka fusgarta. Mai abaya, mai abaya, mai abaya, mai abaya. Saboda wannan wani abin da aka bata din na da, saboda su matan su suka jawo albadi azlam, su suka je suka ta ba da mutuncin su wasu daga cikin su dan a ba su abaya. Aka ta kuzuzunta wannan abayar, kuma sai aka gane kenan wasu suna ba da mutuncin su a ba su abaya, sai ake ganin in ta sa abaya kenan mutuncin ta bayar aka bata wannan abaya din.
To shedan sai ya zo ya musu wani fitsari a kunne, sai ya canja musu tunani. Kawai sai ya zama yanzu in an ga mace tana tafiya da abaya, in ta biyo layin da ake rashin mutuncin, sai kawai a rinka jifanta ko a rinka zokalarta, sai a rinka tare ta. Babban mafi bakin cikin abin da ya faru shine abin da ya faru a jami'ar Wudil nan Kano. Wannan ƙarar ya faru, yarinya ta saka abaya ta zo tana tafiya, wasu samari suka tsare ta, suka bi ta tana mai abaya, mai abaya, abaya, abaya. Sai aka zo har ma ana fisganta, ta bi su da gudu nan sai a fisge ta, ta bi su da gudu nan, har ana taɓa mutuncinta, har a sa hannu a taɓa ya mace budurwa saboda ta saka abaya. Wannan rashin mutunci ne, wannan zalunci ne, wannan kuma wulakantar da addini ne. Abaya ai sutura ne ai. Sun saka doguwar riga, sun suturce jikinsu, ya fi su yawo tsirara. Amma dan mai samari matasa za su zo suna wannan? Bai kamata hukuma ta ƙyale wannan ba. Kenan taɓa mace, yagar mace, zagin mace, tsare mace a titi, wulakantar da mace saboda ta sa a baya, wannan shedanci ne kuma rashin mutunci ne, ko bai kamata mu bar wannan abun ba. Hatta kai ga kwanan nan ana ba da labari wata mata, yarinya ta saka a baya, dan adaidaita sahu yana tafiya, kawai sai ya zo ya biyo ta gindin inda take, kawai sai fusgi a bayar, sai da ya fadar da ita ta faɗi. Haka kurin shedan ne ya ce su yi wannan abin. To bai kamata mu bar irin wannan iskanci yana faruwa a cikin mutane ba mu gyara shi ba. Dan wannan wato ina ce da shi iskanci saboda ana taba mutuncin mata. Abin mamaki da aka zo yanzu a jami'ar Wudil ɗin nan, su kuma da suka zo wajen ƙoƙarin gyara abin sai suka dada kwabawa, ko hukumomin ne ko mene, Allahu alam. Sai aka ce amma yi taro ma a baya dai ne ma kawai, kowa ma ta je ta sa a baya, a zo a yi duk abin da za a yi ma gaba ɗaya. Su kuma samari su ma sai suka je suka sanya dogayen riguna da me da likafani rawani ka zance, dogayen riguna da wasu sauransu. Kawai sai aka kama kiɗa kuma ana rawa, sai aka cakuɗa kuma aka kama haɗuwa da juna, ana ɗaukan hoto, ana abubuwa na rashin mutunci, rashin kyautawa. Ka duba yadda shedan yake wasa da hankalin mutane. Kuma abun mamaki, wai a jami'a, wai a jami'a, a jami'a kamar babu manya masu tsawatarwa. Kawai wasu sun yi laifi, ku ladabtar da su. To yanzu ta dalilin saka a bayar kuma sai suke tsiraici, kuma a sa a bayar matsatsiya, a fidda tsiraici, a fidda ƙirji, a matsa jiki, a bayar ma a sa matsatsiya tight one wanda take bayyana tsiraici. Daman mai neman kuka ne aka jefe shi kashin awaki. Yara 'yan mata su ƙanana su zo suka kwambara kwambaran gilas a idansu, wata ta sa baki, wata ta sa fari kamar na kakanta da ya mutu ya bari, wata ta sa kaza, gashi nan ne ba daɗin gani. Aka yi ta ikhtilat, aka yi ta sabo, aka yi ta abubuwa na rashin kyautawa. So a nan gurin muna jan hankalin samari matasa, ku daina zuwa kuna cin mutuncin mata saboda sun saka wannan abaya. Kuma mata muna kiran ku, ku daina zuwa kuna cewa samari su sai muku abaya don ku yi yayin abaya, ko ma har ku ba da mutuncin ku a sai muku abaya. Duka wannan abun haramun ne, ba daidai ba ne. Waɗanda kuma suka mai da abin har wai ya zama doka, wai duk shekara ranar kaza ga watan kaza a wata jami'a, a wata makaranta, wai abaya dai ne, to kun buɗe ƙofar fasadi ne da ɓarna a wannan jami'a. Dan ba sa saka, babu guda ɗaya ne ko biyu ne na ga wacce ta sa abaya ta saka hijabi, ba sa sa hijabi a ciki, duk wuyansu a bayyane, gashin su a bayyane da waye da sauransu. Abaya kuma suna ne ta tara. So ya kamata mu tsawatar wa mutane, mu gaya musu gaskiya. Wallahi dan abu kaɗan za ku bari ku yi shi sai Allah ya fushi da ku. Wannan ba daidai ba ne, cin mutuncin musulunci ne, wulaƙanta sutura ne ta musulunci, wulaƙanta matanmu ne. Yanzu mahaifiyarka za ta saka abaya tana tafiya, wani ya je fizge ta, za ka ji daɗi? Matarka za ta saka abaya tana tafiya, wani ya je fizge ta? To amma dai kamar yadda na faɗa, ko kuka bari kuka fara shedanci a cikin abin tun farko, shedan ya zo ya juya wannan abun ya zamanto kuma yana taɓa muku mutunci, kuma duka gaba ɗaya fim ɗin abin da ya ƙare, ku dai matan ku ne ba ku da riba, kuka shiga cikin wulaƙanci, kuka shiga cikin ƙasƙanta, kuka shiga cikin tozarta, kuma gashi kun jawo wasu su ma za su koma cikin sabon Allah akan wannan aikata abu. Muna kira ga gwamnatoci lalle su kafa doka su jawo kunnen mutane don a daina bari ana cin mutuncin mata da suke irin wannan sutura. Muna fatan Allah gyara mana halin mu, kuma Allah.